الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. عباد الله, muna so mu tunatar da kawunanmu tun daga shugabanni na ƙasa har zuwa gwamnonin jiha, har zuwa manya-manya da cikin Nijar, har zuwa saraki da limamai, duka mu ji tsoron Allah. Mu yi adalci a cikin ababenmu gaba ɗaya. Duka abin da aka ce za a yi saboda Allah, a dakata a yi saboda Allah. Mu kiyaye abin da zai kawo muna tashin hankali, domin tashin hankali sai ya zamo ibra, abin kulawa ga waɗanda suka rigaya. Allah ya bayyana mana ayoyi masu yawa cewa abin da ya sama al'umma da suka gabace mu na azaba da ɓannan ruwan sama da iska mai ƙarfi da tsawa da girgizar ƙasa, duka wannan sabubban shi shine kafirce ma Allah da yin laifi da rashin gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa kullum akhazna bi dhanbihi, duka kowane an kama shi da irin laifin shi. Faminhum man arsalna alaihim hasiba, daga cikin su akwai wanda aka aika iska mai ƙarfi. Wa minhum man akhazathu sayhatu, daga cikin su akwai wanda tsawa ta kama. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikin su akwai wanda muka shafe ƙasa da su. Wa minhum man aghraqna, kuma akwai wanda muka nutsar kamar su Fir'auna. Wa ma kana Allah, sai dai Allah bai kasance ba, liyazlimahum, don Allah ya zalunce su, walakin sai dai kanu anfusahum yazlimun, kawunan su suka zalunta. Don haka mu kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah jin tsoro na gaskiya. Sannan idan mutum yana tunanin yana ƙoƙarin ya samu shugabanci don ya zalunci mutane, to Allah bai rabkana ga abin da azzalumai suke aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ta wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ran da za ku komawa, ku ji tsoron ran da za ku komawa zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cikawa kowane rai abin da ya aikata na mummuna ko na kyaukyawa. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala bai zalunta kowane bawa. Don haka yan uwa na musulunci da imani, mu gane cewa abin da muke gwagwarmaya da ƙoƙarin rashin gaskiya, duka wannan ƙarshen shi zai zamo hasara ga mutumin da bai gaskiya ba. Mu yi ƙoƙari mu kwatanta gaskiya, mu yi gaskiya a cikin al'amuran mu gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Idan muka yi haka, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu alkhairai, ya kawo muna albarka. Ƙarancin ruwan sama da fari da yunwa da ke samun ƙasa, dukan wannan sababin shi shine rashin gaskiya da zalunci da kuma cin haƙoƙin wa'yansu bayun Allah. Don haka abin da nake so mu gane shi na da dai ba a hisabi, da wa'yanda suke rashin gaskiya da wa'yanda suke yin zalunci da sun yi sa'a. Sai dai akwai ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad ji'tumuna farada, haƙiƙa ka zo muna ranar ƙiyama, ko yin zo muna ranar ƙiyama faradan, kai kaɗai, ba kaciya ba tufafi. Al-yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da dukiya ba za ta amfani ba ko ɗiya, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo ma Allah da zuciya amintacciya, akwai alkhairi, akwai ibada. Mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Idan muka canza muka gyara halayenmu, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo mana albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa anna ahlul qura amanu, da mutanen alƙarya sun yi imani, mutanen gari misali Niger, amanu suka yi imani da su da shugabanninsu, wattaqaw suka ji tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkoki a cikin sama da ƙasa. Walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata. Fa akhaznahum, Allah ce sai muka kama su da laifukansu. Don haka Allah bai mancewa abin da azzalumai suke aikatawa. Mu ji tsoron Allah, mai adalci a cikin abubuwan mu gaba ɗaya. Mu rokin Allah Tabaraka wa ta'ala Ya kawo muna zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ya kare mu ga dukkan sharri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa likafatil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.